بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa, ya tsawaita rayuwanmu, muka ga wannan wata mai alhurma, watan Safar, watan da aka haifi Maulanmu Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan watan Safar shine wata na Safar na shekarar 1444 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, wanda muna yi wa juna murna da sake tunatar da kawunanmu tajdidin sabunta godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu, kuma muka zama cikin 'yan ɗariƙashi ƙarƙashin jagorancin babban halifan shi Shehul Islam a Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Abinda nake so in yi amfani da wannan dama a wannan wata na Safar a matsayin kaman tsaraban watan Safar, ina so mu ɗan tattauna akan abin da ya shafi ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da shi kan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, takaitaccen tarihin shi da kuma bayani akan ɗariƙar shi da abin da ta ƙunsa. Na so yin haka saboda idan kowace munasaba ta zo muna ɗaukar wani abu muna tsarabar shi a wannan munasabar, sai ka ga zuwa wasu shekaru masu zuwa in Allah ya yarda mun yi wani abu muhimmi wanda mu ma zai zama hidimar mu ce ga addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, koyi bisa ga magabatanmu abin da suka yi na hidima wa janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi da kuma waliyai salihai managarta waɗanda suka bi bayan sahabbai da kyautatawa har zuwa lokacin da muke rayuwa, ko ba za su gushe suna bin su da kyautatawa ba ila yawmil qiyamati. A wannan tunani da na yi cewa ya kamata mu yi amfani da wannan wata na Safar, kar mu bari ya zo ya wuce ba tare da mun sake caza batiran soyayyar zukatan 'yan uwa ba zuwa ga janabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. To saboda munasaba kenan sai mai magana akan Shehu Tijjani da ɗariƙar shi. Sai na yi tunani na gaba cewa ya kamata in ɗauki ɗaya daga cikin littattafan ɗariƙa mu kawo shi mu fassara wa 'yan uwa a gurguje a kafin ƙarshen wannan wata na Safar, saboda dalilai masu yawa. Dalili na farko, idan muka ce za mu ɗau littafi mu karanta mu fassara, matuƙar wannan littafi daga thiƙatu ne, daga magabata ne na ƙwarai a cikin wannan hidima, to mun kauce wa wani ƙila waƙala, duk abin da za mu faɗa mai garanti ne. Kenan mun kauce dukkan wata riwaya wadda take da'ifa ko ma ta kai haddin wada ta zama mawdu'a, saboda mun sani riwayoyi zuwa ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar da yadda ɗabi'ar take zuwa ga dukkan wani babban mutum idan yayi rayuwa, to dole za a samu zantuka zuwa gare shi suna ta rarrabuwa. Diba dai ka diba ka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, amma harshe shi sallallahu alaihi wasallama a haƙƙin shi akwai hadisai mawdu'ai wanda wasu suka kaga suka liƙa manzo Allah ba tare da ya faɗa ba. Akwai kuma da'ifai waɗanda abubuwa sun shiga cikin su sun hana musu su kai darajar inganci, za a iya ɗaukan su in an rasa ingantattu ko in ba su ci karo da ingantattu ba. To haka ne dukkan wani mai daraja an yi haka zuwa ga sayyidina Abubakar, An yi haka zuwa ga matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi haka zuwa ga Ahlul Bait tun da kan Sayyidina Ali alaihi salam wa halum majarra. Dan haka, haka ne waliyai suka bi tun a zaman na almutaakhirun. Ana ta samun maganganu ana dangantawa salihan bayi tsakanin sahihai da da'ifai har ma da mawdu'ai. To haka shi ma Shehu Tijjani, shine ma dalilin da ya sanya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wani ƙaulin shi mashhuri, yake cewa: "Iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar', fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu." Duk lokacin da kuka ji an ce na faɗi wani abu, ko kuka ji iza sami'tum minni shay'an, idan kuka ji ko anni, iza sami'tum anni shay'an, idan kuka ji wani abu an ce ni na faɗa, to ku auna shi da mizanin shari'a. Abin da ya daidai da mizanin shari'a ku ɗauka, abin da ya saba mizanin shari'a ku jefar. Wannan maganar Shehu Tijjani ba haka nan ya faɗe ta ba, akwai sababul wurud, akwai abin da yasa ya faɗe ta. Sababin faɗinta shine tambaya aka yi: "A yukdhabu alaika?" Shin Shehu Tijjani, yanzu duk yadda muke ta mu'amala da kai, gashi gabanmu, ga abubuwan da kake yi, ga abin da kake faɗa, muna kiyayewa, muna haddacewa. Shin za a samu wani lokaci da mutane za su iya yi maka ƙarya, ya Shehu Tijjani, su faɗi maganar da baka faɗa ba? Sai ce na'am, ba shakka za a mun ƙarya. Menene dalilin Shehu Tijjani cewa za a masa ƙarya? Dalilin bai wuce cewa ba a taɓa yin wani magabaci babban mutum mai daraja ba da ya wuce ba a mai ƙarya ba. Wani lokacin za a fara yi masa ƙarya tun yana zamanin rayuwar shi, balle kuma bayan intiƙalin shi ila rahmatullahi tabaraka wa ta'ala, abubuwa sai su yi ta ƙaruwa. Ya dai ishe mu, akwai wanda ya zo daga cikin sahabban manzan Allah, Annabi alaihi salatu wassalam ya amince masa, ya tura shi zuwa ansar sadaka, zuwa ansar zakka a cikin wata kabila, amma sai ya gina wani abu a bisa zato na abin da ya faru. Ya je an so gani zakka din mutanen garin, to daman yana da matsala da su asali kafin shiga musulunci, wannan kabilar yana da matsala da su, ba sai na kama suna ko kabila ba saboda dalilai na ladubban sahabbai, abin da suka koya, duk in za a faɗi magana akan wani, in dai magana ba mai kyau ba ce, suna ɓoye suna, amma idan maganar ta yabo ce sai su ambata su ce wane ne. To wannan ladabin haka malaman mu suke ta koya mana koyaushe, dan haka ba buƙatar sai na ce sahabi wane ne ko kabila wance, amma dai akwai saɓani tsakanin shi wannan sahabin da wannan kabilar kafin jahiliya. Amma bai san cewa musulunci ya riga ya yanke wannan matsalolin ba gabaki ɗaya. Alƙur'ani na cewa menene ko? Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha ko? Saboda addini Allah ya haɗa zukatan al'umma sai suka zama ‘yan uwan juna. Dukkanin wani damuwa da ƙiyayya da hasada da gaba da rigingimun da suke zamanin jahiliya, duk yanzu musulunci ya zo ya cire, ya maida su suna son junansu, har ma suna itharin ɗan uwansu musulmi akan kansu, ba ma akan ɗan uwansu ko akan matansu ba. Wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun ko. Dan haka wannan sahabin da ya je ya tinkari garin, sai mutanen garin suka fito da taro, an taro, an zo za a tari ɗan aiken manzan Allah. Shi kuma sai ya gina wannan abin a bisa zato, sai ya gina a bisa zato. Ina yawan faɗa cewa ya gina a bisa zato saboda sahabi ne, ba da gangam ba, ya yi ijtihadi ne, fa akhta fi ijtihadihi, sai ya yi kuskure cikin ijtihadi shi, sai gina abu akan zato cewa wannan koko dai sun zo za su ɗau fansan abin da yake gaban da ke tsakanin su zaman jari, sai rugo. Sai ya ji tsoro, yana tafiya suna bin shi har suka haƙura suka koma. Ya zo cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, "Rasulullahi, mutanen nan fa sun saba alƙawari fa. Dan da na jefa da ƙyar na shafa, sun yo gayya sun rufo kaina za su kashe ni, da ƙyar na shafa." Manzo Allah sai ya ɗau wannan magana. Kaga abin da ya faru ba gaskiya ba ne. Ina son in faɗa maka har zamanin nuzulul wahayi an zo an faɗa manzo Allah maganar da ba gaskiya ba, kuma har ya ɗau hukunci a kanta, zai ɗora hukunci, sai Qur'ani ya zo masa cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Dan haka sai me wannan ayar take son koya mana? Duk wani babban mutum, duk wani mutumin da yake da imanin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, to idan aka zo aka faɗa maka zance akan shi, ko kai wane ne, Kar ka gina wannan hukuncin akan wannan zancen da aka faɗa ma, sai ka yi tabayyuni ko sai ka yi tasabbuti, kamar yadda wasu masu kira'an suke karantawa. In ji akun fasikun bina ba'in fatathabbatu. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaiwar shi matuƙa, amma zai gina hukunci akan labarin da aka kawo masa, Allah ya ce a kar ka gina hukunci akan Rasulullah, ka yi tasabbuti, ka yi tabayyuni, ka tabbatar an yi ko ba ba, ka tabbatar me hakika. To ashe akwai buƙatar salihan bayan Allah da ake nakalto mana zancen su, ana faɗa mana, ana cewa sun ce kaza, ba da an faɗa ba za mu ɗauka, mu yi tabayyuni, mu yi tasabbuti, mu mai da al'amarin zuwa ga waɗanda suka sani, mu ji menene, ya ne, ya ake ciki, sai mu gane. Wannan ta sanya a magana ta farko kenan. Dalili na farko shine na riga ya kamata mu ɗauki wani littafi mu sanya mu karanta wanda daga thiqatu ne. Duk abin da aka ji a cikin littafin to lallai yana daga cikin abin da ya tabbata zuwa ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, fiye da mu yi ta ɗauko hikayoyi ma baina sahiha wa da'ifa wa ghairiha. Abu na biyu, dalili na biyu ne da yasa na zaɓi littafi, da yawa da yawa daga cikin 'yan uwa mun yi wani sakaci, gaskiya zan faɗa, mun yi wani sakaci, ba ma zaunawa mu karantar da almajiranmu littattafan Shehu Tijjani ko littattafan ɗariƙa min gilafiha ila gilafiha, daga bango zuwa bango, min alifiha ila ya'iha, ba mu fayi ba. A bari ba da misali, wala Allah gane me nake nufi. Misali, da yawa daga cikin muridai, a mutum 10, idan ka samu mutum a mutum 10 da ka samu sun san sunan Jawahirul Ma'ani, ko sun san sunan Bughyatul Mustafid ko Muniyatul Murid, ko sun san sunan Al-Yaqutatul Farida ko Ad-Durratul Kharida, sun san sunan Ifadatul Murid, sun san sunan Rimahu Hizbir Rahim ala Nuhuri Hizbir Rajim da sauran manyan littattafan ɗariƙa waɗanda suke girgam a cikin ɗariƙa, sun san sunan Aljami' na Ibn Mushri da sauran ire-irensu, za ka iske a mutum 10, ƙila biyar ko shida ko bakwai sun fara jin sunan wannan littafan ne daga bakin munkirai maƙiyan Shehu Tijjani. Ɗaya kenan. Na biyu, a cikin wannan goma, daga muridai nake magana, ba daga munkirai ba, zan magana akan munkiran su ma. Daga muridai a cikin wannan goma, takwas ko tara ba su taɓa ganin littafan ma da idansu ba. Shafi nawa ne, ya girman littafin yake, Muniyatul Murid din ya kai shafi nawa, waƙa ne ko nazami ne ko nasari ne, ba su sani ba, ba su taɓa gani ba. Sun ji sunan wannan littafan ne daga bakin munkirai. To shi ma munkirin har wanda yake hawa mumbari ya karanto, a cikin 10, tara kawai hadda cewa suka yi wani ya faɗa ya ce ku diba Jawahirul Ma'ani shafi na kaza, makila bai taɓa ganin Jawahirul Ma'ani ba. To idan ya zama na haka, akwai damuwa ƙwarai. Sai na yi tunani maganin wannan matsalar, idan ba mu canza ba, to zai zama kullum raddi za mu yi ta yi. Dalili, ɗalibinmu ne a zawiyarmu, ba mu ɗauko Muniyatul Murid muka karantar da shi ba, balle sharhin Tabuyatul Mustafid. Ba mu ɗauko a Al-Yaqutatul Farida muka karanta masa ba, balle sharhin Ta'adduratul Kharida. Ba mu ɗauko Rimahu ba, ba mu ɗauko Ifadatul Muridi ba, ba mu ɗauko Jawahirul Ma'ani ba, ba mu ɗauko Aljami'a ba, ba mu ɗauko duka waɗannan littattafan ba muka karanta mar. Muna da su a gida. Sai ya ji labari wata rana wani munkiri ya ce a je a duba Jawahirul Ma'ani, ai akwai ɓarna iri kaza. To idan an karanta masa wani abu, an fassara a bisa fahimtar waɗannan mutanen, dole zai rugo ya tambaye mu a matsayin shi da masoyi. Aka rama kallawo, me yake faruwa? An ci Jawahirul Ma'ani an ga kaza, an ga kaza, an ga kaza. To dole ka tsaya ka yi ta dogon bayani, ka yi ta dogon bayani, ka yi ta dogon bayani. Wala Allah ba dole ne ya gane ka duka ba.
Me yasa? Domin sharri ya riga ya fara shiga zuciyar kafin alkhairi. Ko mai risala yana faɗa, yana cewa mafi zuciyar da aka fi yi wa raja'in tabbatuwa akan alkhairi ita ce wadda sharri bai riga ya fara shiga cikinta ba. Wa arjal qulubi lil khairi ma lam yasbiqi sharru ilaiha. Mafi raja'i, mafi zuciyar da ake fatan riƙon alkhairi ita ce wadda sharri bai riga ya shige ta ba. To don haka idan muka bari zai zama sharri aka fara sakawa a cikin zukata, to za a yi ta samun matsala. Amma a madadin wannan, da mu muka ɗauko littattafanmu muka karantar da almajiranmu, a wurinmu suka fara sanin littafin, a wurinmu suka fara sanin fassarar littafin, mun fassara, mun yi bayani, wannan bayanin ya riga ya kama zuciya. Duk ranar da suka ci karo da wani malami ya busa lasfika ya ce ai Amuniyatul Muridi, ai Sheikh Ahmad bin Babal Alawi ya ce kaza, sai a yi sharri a kai. Muridi wannan baya ko buƙatar ya dawo zawiya ya tambaye mu. Ka san me zai yi? Sai ya yi dariya, sai ce malam bai gane wannan karatun ba, kila ba a gaban malami ya karanta ba. Already shi an riga an karanta, an karanta masa ya gane. Don haka no need yanzu sai an zo an yi masa wani bayani ko wani raddi, baya bukatan wannan. Hasali zai yi tausayin mai fassarawa fassarar gatari. Wannan dalili na biyu da ya sanya na zaɓi mu sanya littafi, kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala zan yi ƙoƙari, kuma yana fata sauran 'yan uwa su ma za su yi ƙoƙari a duk inda suke, mu ɗauko littattafan nan na magabatanmu muna karantawa, muna fassarawa, muna bayani. Duk lokacin da 'yan uwanmu suka san wannan littafin, suka gane fassarar shi daga bakunanmu, to mun huta da nan gaba za a je a ce musu a Jawahirul Ma'ani shafi na kaza, lamba ta kaza, ai an ce kaza. Already kafin ka zo ka yi sharri su sun san maganar, sun kuma san menene mahamalinta da za a iya ɗaukan wannan maganar a ɗora a kai. So wannan dalili na biyu kenan. Kamar yadda na faɗa, dalilan suna da dama, amma dai ina ganin ko wannan dalilai guda biyu manya sun ishe mu. Abu na uku da zan faɗa shine wannan tsaraban watan Safar, kamar yadda na faɗa, za mu ɗauki littafin Muniyatul Murid mu karanta, mu fassara bakin gwargwado. Amma kafin mu fara da karatun littafin, za mu yi bayani takaitacce akan tarihin mai littafin. Sannan mu yi bayani takaitacce akan shi kan shi littafin da abin da ya kunsa. Daga nan kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala sai mu ci gaba da bayani na karanta littafin, muna fassarawa bakin gwargwado, muna yin bayani gwargwado abin da muka fahimta, abin da za mu iya zuwa ƙarshe insha Allah. Kuma wannan karatu zai ci gaba da zuwa. Muna fata Allah ya sanya kafin watan Safar ɗin ya ƙare ya zama mun kammala wannan littafi, kuma Allah ya sanya yarda shi da kabulin shi a cikin aikinmu. Kar Allah ya sa aikinmu ya zama haba'an manthura. Allah ya sanya alkhairi, ya ba da natija a cikin abin da muka yi cikin hidima wa janabin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da kakan shi Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi sallam. Littafin Muniyatul Murid, wanda ya rubuta shi, da yawa zaka ji mutane suna cewa Sheikh Ahmad ibn Babal Alawi. Haka ne. To amma kafin mu shiga cikin tarihi, zan ɗan yi bayani akan sunan da mutane suke yawan faɗa. Ana cewa ta'alifin Sheikh Ahmad ibn Babal Alawi, sunan shi Tijjani ibn Babal Alawi, ba Ahmad ibn Babal Alawi ba. Wani zai yi dariya, sai yi dariya ce to iko Allah, to ai duk Tijjani ba Ahmad ba ne? Sai ce to kaga wannan tunanin naka shi ya sanya da yawa ma suka ɗauke shi suna ce masa Ahmad bin Babal Alawi, saboda sun yi tunanin Tijjanin ai Ahmad ne. Sai ce maka to amma a wannan juz'iyyar khassa abin ba haka yake ba. Mahaifinsu, mahaifin shi a Sheikh Tijjani bin Babal Alawi, shi a Sheikh Baba ibn Ahmad Biba ibn Uthman Ibn Muhammad Ibn Abdurrahman Al'alawi Ashinjiti. Shi mahaifinsu Ahmad bin Biba, Baba bin Ahmad Biba, yana da ‘ya'ya maza. Na farko ya kamata mu sani cewa shi mahaifin Maimuniyatul Murid shi ya fara an san ɗariƙar Tijjaniya, shi Baba ɗin, a Sheikh Baba bin Ahmad Biba Al'alawi, ya anshi ɗariƙar Tijjaniya wajen Sheikh Muhammad Al-Hafiz, almajirin Shehu Tijjani. Da Sheikh Muhammad Al-Hafiz babban malami ne, Al-Hafiz Shijiti nake nufi, babban malami ne a ɗariƙar Tijjaniya a yankin Maghrib. A nan in na ce yankin Maghrib, al-Maghrib al-Aqsa, saboda a lokacin an ce Maghrib ba irin da ma'anan yanzu ba. Yanzu in an ce Maghrib ana nufin Morocco in particular, amma a wancan zamanin in an ce al-Maghrib yana farawa tun daga Sahara ta Libya, abinda ya zo har yankin Mauritania, al-Maghrib al-Arabi. Sai dai akwai al-Maghrib al-Aqsa, shine yankin su Mauritania din. Akwai yankin ya hada har su, in an ce al-Maghrib umuman ana nufin tun daga Libya, Tunisia, Algeria, Morocco, Western Sahara da kuma Shinjit, wannan Mauritania. To yanzu da istimar ya zo aka yanyanka, shine aka fidda Algeria daga cikin Maghrib, aka fidda Tunisia daga cikin Maghrib, Libya daga cikin Maghrib, Western Sahara ana ta rigima akai, shi ma an fidda daga cikin Maghrib, Mauritania daga cikin Maghrib, sai aka bar Morocco ta ɗauki sunan Maghrib ɗin har yanzu. To an ce Maghrib a yanzu ana nufin Morocco, amma an ce Maghrib a wancan zamanin ana nufin duka waɗannan ƙasashen. To shi babban malami ne a Shingit, yankin Maghrib. Yana da ɗan labarin Shehu Tijjani kaɗan, amma shi bai gama dalilin da yasa zai tafi ya je haɗu da Shehu Tijjani ba. Shi malam wannan ma malam dan me zai tsaya ba kan shi wani wahalan zuwa wajen Shehu Tijjani? Da haka bai je ba. Lokaci ya tashi ya tafi aikin haji, abin da ya bashi mamaki, tun daga yankin Masar da ya fara shiga, duk inda ya haɗu da malamai in ana ta'aruf, in ya ce shi daga Magarib yake, abin da za a tambaye shi, ya labarin Sidi Ahmad Tijani? Sai ce bai san shi ba, sai su mamaki. Har ya je Hijaz, a Makka an yi ta tambaye Shehu Tijani, a Madina an yi tambaye Shehu Tijani. Sai ce kai, insha Allah yanzu a hanyar shi ta komawa ba ko zai zo garin shi ba sai ya biya garin Shehu Tijani radiyallahu anhu. Ya ku tafi ya hanyar shi dawowa, ya haɗu da Shehu Tijani a Fas, ya anshi ɗariƙar shi. Sai Shehu Tijani ce ka tafi, kar ka bayyana wa kowa kana riƙe da ɗariƙa ta, ka je sai Allah ya bayyana ka, ka ɓoye abin da kake yi na ɗariƙar, ka koma gida, kar ka fito ka wa kowa bayani, Allah zai bayyana ka. To Shehu Muhammad Al-Hafiz Shingiti ya dawo Shingit, ya ci gaba da zaman shi na Tijjaniyan shi, amma bai faɗa ma kowa bisa alƙawarin sa Shehu Tijjani, sai da ya ƙarshe Allah ya bayyana shi. Ba tarihin shi muke balle mu faɗi dalilin bayyanawan, saboda ina so halaka ɗin kar su riƙa wuce minti 25 biyar, gashi yanzu ya ɗan yi tsawo, kuma ina so in conclusion a cikin wannan halakan ta farko cikin tarihin shi Babal Alawi, ba na so halka ta biyu ya shiga. So idan muka wannan kenan. To shi Hafizul Shingiti a wurin shi mahaifin Maimuniyatul Murida shi ɗariƙar Tijjaniya, wato shi Baba a Sheikh Baba Ibn Ahmad Biba Al-Alawi. To da ya anshi ɗariƙar Tijjaniya sai zan masoyin Shehu Tijjani jiddan. To bayan nan Allah sai arzuta shi da yaya maza, yaya guda uku, sai ya raba sunan Shehu Tijjani a cikin yayan guda uku, bai yarda ɗaya ya ɗauke sunan ba duka. Ɗaya sai sanya masa sunan shi a Sheikh kawai. Shi wannan yayan Maimuniyatul Murid ne kawai, shi sunan shi Shehu. Mahaifin shi da aka haife shi ya sanya masa Sheikh. Ɗa na biyu da aka haifa masa ya sanya masa Ahmad. Ɗa na uku wanda shine Maimuniyatul Murid sai ya sanya masa Tijjani. Don haka ‘ya'yan shi guda uku sai ya haɗa sunan a Sheikh Ahmad Tijani a cikinsu. A Sheikh Ahmad Tijani. Ɗaya sunan shi a Sheikh, ɗaya sunan shi Ahmad, ɗaya sunan shi Tijani. To da haka kar ku ji idan kuka ce Ahmad ibn Babal Alawi, to kuna nufin yayan Maimuniyatul Murid ne, saboda yana da yaya mai suna Ahmad Bizat. In kuka ce Ahmadu Tijani ibn Babal Alawi, to kun haɗa ‘ya'ya biyu a nan. A gidan abin da bambanci. In a kowane gida in aka yi Ahmad shine wasu za su ce Shehu, wasu su ce masa Tijjani. To a gidan Sheikh Babal Alawi ba haka bane.
Ba haka ba ne. Dan haka mu mayyaze, mu kiyaye sosai. Sunan shi Attijani ibn Baba al-Alawi, shi mai Muniyatul Murid. Mahaifin shi malami ne, Sheikh Baba al-Alawi. Kakan shi malami ne, Sheikh Ahmad Biba. Shine abin da aka fi yafi inganci, ko da yake hatta mai Bughyatul Mustafid a tarjaman shi a Sheikh Tijani ibn Baba al-Alawi ya ce ismuhu Tijani ibn Baba ibn Ahmad Baba. To amma dai kila an samu tashifi wajen masu nusakh sun canza. Biba, Ahmad Biba ne, ba Ahmad Baba ba. Ahmad Biba ibn Uthman ibn Muhammad ibn Abdurrahman Ashingiti Al'alawi shine. Dukkan familin su gidan malamai ne, fitattu ma ƙwarai a cikin malamai, ba wai malamai sama-sama ba, fitattu sosai a cikin malamai. To a Sheikh Ahmad Baba, Sheikh Tijani Al'alawi ibn Baba Al'alawi, an haife shi hijira na da shekara 1234. Mu riƙe 1234. Wanda ya san tarihin Shehu Tijjani zai san an haifi mai Muniyatul Muridi bayan wafatin Shehu Tijjani da shekara 4. Kaga bai haɗu da Shehu Tijjani ba. Dan hasali sai bayan wafatin Shehu Tijjani da shekara 4 aka haife shi. Abokin shi Sheikh Muhammad Al-Arab bin Sa'ih, wanda ya yi wa wannan littafin na Muniyatul Muridi sharhi mai suna Bughyatul Mustafid, shi kuma an haife shi wata 11 kafin wafatin Shehu Tijjani. Kenan an haife shi hijira 1429. Kenan tsakanin Sheikh Muhammad Al-Arab bin Sa'ih da Sheikh Tijjani bin Baba Al-Alawi akwai shekara 5 takriban. Shekara 5 ne bambancin. Shi mai sharhin ya girma mai matanin da shekara 5. Akwai wani abin sha'awa a cikin wannan sosai, akwai abin sha'awa a cikin wannan sosai, wanda za ka ga mafi yawa wanda ya ɗauki sharhi zai ɗauki sharhin, zai ɗauki littafi ne na manyan malamai magabata ya sharhi, amma kaga wannan na wanda ya girme shi a shekaru ne ma ya ɗauka ya yi sharhi, shi Muhammad Al-Arabi bin Sa'ih radiyallahu anhu wa askanahu fasiha jannati bi jahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To Sheikh Muhammad Sheikh Tijani ibn Baba al-Alawi an haife shi 1234. Ya yi rayuwa kwata-kwata kwata-kwata ta shekara 29, shekara 29, domin koko 31 a 29, domin ya yi wafati 1263 da 63. Gaba ɗaya rayuwar shi dukkan ta cikin shekara 29 ita. Duk abin da yi na hidima da tara ilimi da matsayi da ya samu, gaba ɗaya cikin shekara 29 ne yayi ya ƙare gabaki ɗaya. Akwai darasi mai yawa a cikin wannan ga mu matasa wanda mun kai shekara 30 kila har mun ɗora. To mu sani akwai waɗansu da suka zama manyan bajamai a cikin duniyar ilimi da hidima ga musulunci, amma ba masu kai shekarun wasu kamar duniya. Don haka kar a ɗauki yarinta a ce wai akwai wata gaba da ba zan yi kaza ba sai na kai lokaci kaza. Kar a ɗauki ƙarancin shekaru ko yawan shekaru a matsayin wani ma'auni da za a ɗora yi wa addini hidima akan shi. Kar mu yi haka kwata-kwata. A ka dai ga wannan shekara 29 ya yi rayuwar shi baki ɗaya ya ƙare. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokaci. Yadda dai ban so ɗin ba, halaka ta gaban ma dole sai na ƙara shi da bayani akan tarihin shi a taƙaice. In ya so kuma sai mu ci gaba insha Allah tabaraka wa ta'ala da magana akan Muniyatul Murid ɗin, littafin nashi, sai kuma mu fara fassara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Daga yanzu zai zama kowace halka za mu yi sadaukarwar ta ga ɗaya daga cikin manyan shehannanmu, manyan jagororinmu, amma wannan halka ina sadaukar da ita ga mahaifina da mahaifiyata. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara musu yarda da kusanci.
Mahaifinmu Allah ya jaddada masa rahama, mahaifiyarmu Allah ya tsawaita rayuwanta, Allah ya cika mata burikanta a cikinmu, Allah ya sanya ta yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu rabu lafiya in mu muka riga, in ita ta riga, Allah ya sanya mu yi rayuwa cikin aminci, mu zauna cikin biyayyanta, kuma Allah ya sanya mu rabu lafiya albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan iyayen mu gabaki ɗaya. Mu karanta musu qul huwallahu uku. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.